Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka gaya, za mu yi bayani yau akan shi Binance kenan, yadda ake siyan abu a Binance, yadda za ka yi swapping coin a ciki da kuma yadda za ka cire coin a ciki. Insha Allahu yanzu za mu fara. Da farko daman mutum ya yi wannan downloading application na Binance kamar yadda yanzu kuke ganin shi akan screen namu. Ya yi KYC nasu, face verification da BVN verification. Ya jona email nashi da phone number. Wannan dai shine Binance application ɗin kenan. Wannan wanda kuke gani a nan, wanda na zagaye shi. Za mu shiga yanzu bi'iznillahi ta'ala. Da zaran ka shigo cikin Binance haka kamar haka, za ka zo ka either nan wajen, ka zo ka directly nan wajen da kuke gani nan P2P trading ɗin nan kenan, ko kuma ka zo ka nan inda aka rubuta wallet a nan ƙasan nan, a nan da aka rubuta wallet. To misali mun zo ma mu ci mu shiga nan kawai direct akan dashboard namu P2P trade. Da zaran ka danna shi, za ka zo ka zaɓa wanda kake so ya tura maka kuɗi. Amma shawarar da zan baku shine in ka zo siyan abu a P2P ɗin nan, wanda za ka tura kuɗi a siya a baka USDT, Bitcoin, BUSD, BNB, Ethereum ko kuma Naira. To in za ka siya USDT, ka duba wanda za ka siya a wajen shi ya zama na trades nashi kamar nan da kuke gani, trades gashi nan. A nan wajen trades, trades, trades. To wanda za ka siya wajen shi ya zama na kamar wannan verified one, wannan guarantee insha Allah ba zai taɓa cutanka ko wani ma delay sosai ba. Ya zama na koma wanda ka kalla ba wannan verified wannan badge ɗin a jiki, in za ka siya trades nashi nan ya fi 1,000 kamar wannan hakan nan, kamar na wannan kun ga nashi shi 1,006 ya taɓa siyar da abu da siya da siyarwa. To ya zama na irinsu irinsu za ku siya. Dan yanzu ana samun scammers da yawa. Kamar yanzu wannan mai 33 da kuke gani, wannan mai 33, wannan mai 33 kar ku taɓa siya a hannun irinsu ire-iren su. To zaran ka shigo za ka duba na adadin iya kuɗin da kake so ka siya. Misali a ce kana so ka siya na 5,000, wannan method of payment ɗin naku gashi nan kuna gani nan, wannan bank transfer kenan. Za ka duba na wanda kake so ka siya a wajen shi. Wannan na farkon da kuke gani yana sayar da na 5,000 ne zuwa 48,000, amma mun ce ba ma so mu siya sai wanda trades nashi ya kai 1,000 haka ko 800 ya sama. Ga nan wani daga 95,000, ga nan wani 50,000. To ga nan wani yana sayar da 5,000 zuwa 39,000 kamar yadda kuke gani gashi nan. To sai ka danna buy. Misali a ce muna so mu siya na 5,000 ɗin, 5,000, za ka danna buy. Ah, sorry, at limit, sai mun je mun ƙara refreshing, ba mu yi da sauri sauri ba. Sai mun je mun ƙara nemo shi, mun ƙara nemo shi. Sai mun ƙara refresh, nemo wanda nashi ɗin ƙasa ƙasa haka.
Yawwa, misali a ce ga wannan muna so mu siya na 40,000 ne, sai mu danna buy. Za ka danna 40,000 minimum da yake sayarwa kenan. Da zaran ka danna buy, ga nan wani waje, nan wajen phone number shi ne, kamar nan da kuke gani, nan wajen phone number sa ne, nan kuma za ka yi chatting da shi. Ga nan, nan kuma yana nuna payment method na ga adadin abin da za a baka a 40,000 ɗin. To za mu danna payment method mu yanzu. Da zaran ka danna payment method ɗin, gashi nan haka. Ga account number shi, ga account number sa da bankin, sunan bankin sa da sunansa. To za ka yi copy na account number, ka je ka tura masa kuɗi, amma kar ka je ka tura masa ya zamana a cikin irin mintuna 3, kar ya wuce mintuna 3 zuwa 4, saboda gashi nan ya ba da time, ya ba da time a nan wajen. In har ka wuce time ɗin nan baka sa mai kuɗin ba, za ka yi asara. Shi ba ruwansu, su ma Binance ba ruwansu. Za ka je ka sa mai kuɗi da wuri. Da zaran ka sa masa kuɗin, za ka dawo nan ka danna transfer next. Gashi nan kamar yadda muka yanzu. Ka danna transfer next, in ya nuna ma kamar haka, appeal ko cancel kenan, ka riga da ka biya. Sai ka jira, ga nan ya ce a cikin mintuna 8 zai sama. In bai biya ka a cikin mintuna 8 ba, ga nan za ka idan na phone number shi ne, nan kuma za ka yi chatting da shi ka ce mishi a bai sama da wuri ba, ka riga da ka samu. Ko kuma kana sa mishi kuɗin ma, da zaran ka zo nan sai ka zo ka nan wajen nan kamar haka, sai ka danna wajen, sai ka danna. Da zaran ka danna, sai ka rubuta mishi, sai ma ka mai screenshot ɗin transaction ɗin, sai ka tura mishi. Kana danna send, sai ka ce mishi send. Gashi nan nan wajen. To sorry, gashi nan a nan wajen. Ana tura masa insha Allah da kafin mintuna 7.